Shin wani lokaci, shin wani yanki na zamani bai zo wa mutum ba wanda wannan zamanin lam yakun shay'an mazkura, bai zama wani abin ambato ba, ba a san shi ba? Kowa ya san wannan. Yanzu misali, kamar kowa ya san cewa nan da shekara nan ma, nan da shekara 100, kowa ya san ba a san shi ba.
Allahu Akbar.
Ni dai na san cewa nan da shekara 100 suka wuce ba a san wani wai Mustapha ba wanda wai zai koya a shi ba a san shi. Nan da shekara 100 babu wanda ya sani, duk duniya babu wanda ya sani, sai Allah kaɗai, babu wanda ya sani. Yanzu duk wannan taron namu, ka san dai babu wanda ya shekara 100 ko?
Allahu Akbar.
To shekara 100 ba a san kowa ba. To yadda misali yake akan haka nan kowa ma, har ubanta, har abin nan, wato dan ce wato babba, wato Abul Bashar, shine Annabi Adam, shi ma akwai lokacin da yake ba lam yakun shay'an. To shi Allah ce, ma'ana wannan tambaya kamar ɗin tabbatarwa ne, ma'ana haƙiƙa wani yanki na zamani ya zo wa mutum wanda bai zamo abin ambato ba, babu shi kwata-kwata ma, babu shi. Babu shi, lam yakun shay'an madhkura. To kaga wannan shimfiɗa ce ta mutum ya san cewa yanda babu shi aka samar da shi, to in kuma an zo ma an ce yanzu ya ƙare, za a iya dawowa mai. To Allah shi, inna khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci mutum, min nutfatin, daga maniyyi, amshajin, wanda yake gamin gambiza, amshaj, cakuɗaɗɗe. Allah ce haka Allah ya tsara abu cewa zai samar da ɗan adam amma da mani gamin gambiza, shine manin ɗa namiji da manin ƴa mace. Manin ɗa namiji baya iya samar da mutum, manin ƴa mace baya iya samar da mutum. Me yake samar da mutum? Manin ɗa namiji da manin ƴa mace. Haka Allah ya so. Amma Allah kuma Allah, amma kuma mun Annabi Adam da Hawwa ba haka aka same su. Annabi Isa alaihi salam ba haka aka same shi. Amma dan adam Allah ya ce amshaji, daga nan muka same shi. Allah yana faɗin ikonsa ne domin ka san cewa in an ce Allah zai dawo da kai bayan ka rasu, to wannan bai zama amma mamaki ba. Amshaji na mutane, Allah ya ce nan muka halicce shi. Da kuma ka halicce shi kuma, Allah ce na mutane, mun halicce shi dan mu jarrabe shi. Ma'ana kenan ba haka kurum Allah ya halicce ka ba. Allah ya halicce ka na, Allah ce mun halicci mutum daga maniyyi cakuɗaɗɗe, haɗin gambiza, ana gamin gambiza ake cewa ko cakuɗaɗɗe. Allah ce mun yi kuma nabtali dan mu jarrabe shi, ma'ana mu jarrabe shi da wasu nauye-nauye na shari'a, zai yi ko ba zai yi ba, zai yi ko ba zai yi ba. Nauye-nauyen ya yi kaza, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi kaza, ya yi kaza, kada ya yi kaza, kada ya yi kaza, kada ya yi kaza, kada ya yi kaza. Wannan shi ne Allah ce dan mu jarrabe shi, mu gani zai yi ko ba zai yi ba. Zai gode wa Allah cewa wanda ya halicce ni ya mun baiwar da babu wanda ya mun wannan baiwa ta samar da ni da yayi, ya ce ai kaza, ya ce ai kaza, zan yi, ko ko ne ce ba zai yi ba, shine naftali. Wannan shine ma'anar karatunmu na jiya ko? A yahsabu al-insanu an yutraka suda, mutum yana tsammanin za an bashi ne kawai sasa kai, an bashi ne kawai kara zube, kawai an halicce shi don yi abin da ya ga dama. A'a, Allah ya ce nabtalihi a wannan dan mu jarrabe shi, zai yi abin da aka ce ya yi ko ba zai yi ba, zai gode wa mahaliccinsa ko zai butulce masa. To Allah ya ce to da muka halicce shi da wannan, kuma muka dora masa abin da zai yi, sai muka ba shi wasu matallafa.
Matallafa da za su taimaka masa wajen karɓar saƙon Allah ne. Me mai wannan matallafa? Faj'alnahu sami'an basira. Sai muka sanya faj'alnahu, sai muka sanya shi sami'an mai ji, basiran mai gani. Domin da ji ne da gani zai san halittun Allah, da ji ne da gani zai ji saƙonnin Ubangiji, da ji ne da gani zai san yaya zai bauta wa mahaliccinsa. To kaga Allah da Allah ke cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da ya sanya maka zai dora maka wani nauyi, sai ya sa maka abubuwan da za su tallafa maka wajen sanin wannan nauyi. Za ka ji halittun Allah, za ka ga halittun Allah, sannan za ka ji saƙon Allah ko za ka ga saƙon Allah. Shi ya sa mutumin da ba shi da wa'annan guda biyu, ba shi da baya ji baya gani, to shi wannan takalifi na shari'a ya saraya kan nan nasa. Ina daga cikin mutane guda huɗu da Allah a ranar alkiyama, Allah su jarrabawa da Allah zai musu namtali ɗin nan, su sai alkiyama za a yi musu. Mutane guda huɗu daga cikinsu akwai wanda Allah ya halicce shi baya ji baya gani. To tunda baya ji, saboda haka ba zai ji wato halittar, ba zai ji halittar Allah ba, ballantana ya san Allah. Baya gani, ba zai gani ba, ba zai ji ba, ballantana ya san sabon Allah. Shi yasa mutumin da Allah wannan guda biyu ba shi da shi, to suna da cikin waɗanda ranar alkiyama a sanar za mu jarraba su. In an tara su ko zuwa cikin hadisi, sai Allah ya ce to ku tafi wuta. Sai wasu su tafi, sai su ce a su ba inda za su je. Sai ce a to ai mu bayin sa ne, kuma abin da ya ga dama yi da mu kenan, sai mu tafi. Sai ce a tunda mu ne da muna da uzuri, ba mu ga dalilin za a ce mu je wuta ba. To jaraba kenan. To waɗanda suka kama hanya sai to a kai su aljanna, su ne masu biyayya. Waɗanda kuma ce ba inda za su kuma ko su ne masu kunnen kashi, kai su wuta. Ya sheka su ne jarabar su. To amma kai da kake ji, to gashi na a duniya za ka yi. Kai da kake gani a duniya za ka yi. Ballantana an sa maka ji, an sa maka gani. Kaga ai ake maka uzuri. To Allah ya ce inna hadainahu sabila. Kuma hakika mu hadainahu sabila. Shi mutum ɗin nan mun bayyana masa hanya. Mun bayyana masa hanya, mun sanar da shi hanya. Mun ce da shi kaga wannan hanyar ita ce mai bullewa. Kaga wannan hanyar ba ta bullewa. Ma'ana mun ce da shi kaga wannan hanyar ita ce hanyar shari'a wadda Allah yake so. Ya saukar da littafi, ya aiko manzo. Wannan hanyar ita ce wadda Allah baya so. Allah ce mun shirya, mun bayyana masa. Ya rage masa in ma shakira, in ma ce mai godiya ga Allah shine zai imani da Allah ya abin da ya kamata. Wa in ma kafura, ko ya kasance wato mai butulcewa, ya kafircewa Allah. Wannan shi ne. Allah ce inna, to da Allah ya bayanin wannan in ma shakiran wa in ma kafuran. Shakiran shine mai yin imani, kafuran wanda ba zai imani ba. To da Allah ya bayanin wannan sai ya bayanin sakamakon shakiran da sakamakon kafuran. Yace inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. To hakika kuma mun tanadi salasilan sarƙoƙi wanda za a dinga jan kafiri da su, wa aghlalan da ukumi shine maruruwa wanda za a sa a hannaye da wuya da ƙafafuwa, wa sa'ira, sannan kuma an tanadi wutar sa'ira, ma'ana abubuwan da Allah zai wa bawa hukuma da su. Za a sa shi a cikin sarƙa wanda za a dinga jansa da shi, sannan za a sa masa ukumi a wuya, ukumi a hannu, ukumi a ƙafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amin. Amin. Amin.
Wa sa'ira. Shi wannan Salasil aghlal da sa'ira duk mai aikin su. Allah ya faɗa a wata sura, ya ce idil aghlalu fi a'naqihim, hukumi a wuyansu, wasalasila yushabu, shi kuma sarka idan za a dinga jin su a ƙasa. Ita kuma sa'ira fil hamimi summa fil nari yusjaru. To sai kuma ya ce innal abrar, hakika kuma masu biyayya ga Allah su ne ma'ana wato shakirai. To masu godiya ga Allah shine shi innal abrar, su kuma masu biyayya ga Allah yashrabuna min ka'asi, za su sha, za su dinga sha min ka'asin, daga ruwan, daga giya, ko min ka'asin, daga abin sha. Amma aka ce ka'as a larabci to ana nufin giya. Asalin alkasu kofi ne, an gane ko? Amma ana faɗa to ya zama mai giya, an gane ko? Kamar ka ce mashaya, ai ta mashaya ko gurin shan shayi mashaya ne, gurin shan koko mashaya ne, gurin shan kunu mashaya ne, gurin shan fura mashaya ne. Amma ce mashaya ne ake nufi? To ya zama alami shi. To shi ma ka'as ke, ka'as wato kofi wanda yake akwai abin sha. Amma Larabawa in sun ce ka'as suna nufin ko suna nufin giya ke, kofi wanda yake akwai giya a ciki. To Allah kuma bai yi amfani da wannan usulubi min ka'as, daga giya. Kana mizajuha, abinda aka cakuɗa wannan giya da shi, kafura, wani abu da ake kira kafura, kafur, wani abu ne wanda duk abin da magabata ya zo a cikin asar na bayanin kafura yana suna kan abubuwa guda biyu: abu ne mai daɗin sha, abu ne kuma mai ƙanshi. Ya haɗa da ga ƙanshi ga daɗin sha. To abin da aka cakuɗa wannan giyar wani abu ne ake kiransa kafura, kafur. Kamar yadda za ka in an giyar duniya ake cakuɗa ta da wani abu ko, to shi na aljanna kafur, kafur ne, abu ne mai daɗin ɗanɗano mai kuma ƙanshi. Wannan kafur ne aka samu shi, ana ce ainan, wani marmaro ne, ma'ana wani guri ne da yake ɓuɓɓugowa daga wajen Allah kawai. Ya shira ainan ya shirbi ha ibadullah, wanda bayan Allah za su dinga sha daga gare shi. Yufajjirunaha tafjira, suna ɓuɓɓugo shi ɓuɓɓugowa mai yawa. Ma'ana suna ɓuɓɓugowa domin sun shan nan da suke yi shine zai sa idan ga ɓuɓɓugowa. Kafin ke abu ne Allah gane da
Allah faranta.
Ya.